Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Hafiz, ba mu kanin labarai.
To Sarfilu, Isra'ila ta yi kira da a sanya wa Iran sabbin takunkumai a wani mataki na mayar da martani ga sojojin Iran da wasu ƙawayenta da suka kai hare-hare ta sama kan ƙasar ta Yahudawa. Ukraine ta ce ta harbo dukkan jirage marasa matuƙa da Rasha ta kai mata hari cikin dare. A yau Talata wani kwale-kwale ɗauke da gungun mutane ya kife a wani kogi a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon Indiya.
To, kanin labaran duniyan kenan. Cikin shirin za a ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta nemi gwamnati ta biya naira 615,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikaci.
Duk mun yi la'akari da kuma yadda ƙananan ma'aikata suke cikin ukuba da talakan Najeriya. To don haka mun aike wa shi shugaban ƙasa lallai lallai ƙarin wannan albashi a aiwatar da shi da gaggawa.
Haka kuma za a ji cewa ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya shirya taron duba ƙalubalen da mata da ke riƙe makamai da 'yan jarida ke fuskanta.
Shi wannan bincike da muka yi wata 9 muna yi, mun kalli rahoto na 'yan jaridu a Najeriya, musamman akan mata wanda aka nada a mukamai da kuma maza wanda aka nada a mukamai wanda aka cire.
Muna kuma ɗauke da shirin Noma Tushen Arziki, wanda a yau zai duba batun wasu tsuntsaye da ke bayyana a wasu yankunan jihar Bauchin Najeriya da Hafiz Muhammad Hafiz Baballe zai gabatar. Sai kuma wasu daga cikin ra'ayin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta imel. To amma fa sai mun fara da shin labaran duniya kashi na farko tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum. Yau Talata Isra'ila ta yi kira da a sanya wa Iran sabbin takunkumai a wani mataki na mayar da martani ga sojojin Iran da wasu ƙawayenta da suka kai har-har ta sama a kan ƙasar ta Yahudawa. Ministan harkokin wajen Isra'ila Katz ya bayyana a shafukan sada zumunta cewa ya tuntuɓi sama da ƙasashe 30 don neman a saka takunkumai a kan shirin nukiliyar Iran da kuma ayyana dakarun juyin juya hali na ƙasar a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Amurka na ɗaya daga cikin ƙasashe da dama da suka riga suka ayyana IRGC a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Tun a watan Oktoban bara, Amurka ta kakaba takunkumai da dama kan shirin makamai masu linzami na Iran, yayin da takunkuman Majalisar Ɗinkin Duniya suka ƙare. Jami'an sojan Isra'ila sun faɗa a jiya Litinin cewa dole ne Tehran ta girba abin da ta shuka na har makamai masu linzami da jirage marasa matuka kusan 350 da ta kai a ranar Asabar da ta wuce, waɗanda mafi yawa aka harba daga ƙasar Iran. Rundunar sojan Ukraine ta faɗa a yau Talata cewa ta lalata dukkanin jiragen sama marasa matuka guda tara da Rasha ta yi amfani da su a har-haren da ta kai cikin dare a wasu yankuna na Ukraine. Rundunar sojan saman Ukraine ta ce an harbo jiragen a yankunan Kherson da Mykolaiv da Khmelnytskyi da Poltava da Cherkasy da Dnipropetrovsk. Sai dai babu wani rahoto na barna ko rauni daga faduwar tarkacen jiragen marasa matuƙa. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya yi kira da ƙawayenta na yammacin duniya a jiya Litinin da su nuna irin haɗin kai ga Ukraine kamar yadda suka yi wa Isra'ila lokacin da suka daƙile wani hari da Iran ta kai ta sama kan Isra'ila. A wannan makon ne za a yi nazari kan yadda ƙasar Sin ke samun ƙaruwar tsaro yayin da tsibirin Solomon ke gudanar da zaɓen ƙasa a gobe Laraba. Yayin da al'ummar tsibirin Pacific ɗin ke fama da matsalolin cikin gida kamar rashin aikin yi na matasa da tsarin lafiya da ilimi masu rauni, kamar yadda wasu manazarta suka ce zaɓen zai zama zaɓen raba gardama ne kan dangantakarta da ƙasar Sin. Prime Minister tsibirin Solomon Manasseh Sogavare, wanda yake neman wa'adi na biyu a jere da ba taɓa ganin irinsa ba, ya mayar da hankali kan zurfafa alaƙar ƙasar da Sin tun bayan da ya koma kan karagar mulki a shekarar 2019.
To nan ba da jimawa ba Hafiz zai sake dama da labaran duniya. Kafin nan za mu leƙa Najeriya, inda ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC tare da ƙungiyar 'yan kasuwa TUC suka nemi gwamnati ta biya naira 615,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikaci. To sai da wasu na ganin abu ne mai kamar wuya idan an yi la'akari da zunzurutun bashin da ake bin Najeriya. Wasu kuma suna ganin yaudara ce kawai. Wakilin Muryar Amurka Madina Dauda ta haɗa mana rahoto akan haka.
Ƙungiyoyin Sun tabbatar cewa sun aikewa kwamitin da mataimakin shugaban ƙasa ya naɗa domin duba yadda za a inganta biyan ma'aikatan albashi ba tare da tayar da jijiyoyin wuya ba, kuma suna neman a biya kowane ma'aikaci naira 615,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Comrade Nasir Kabir shine shugaban tsare-tsare na ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa.
Duk mun yi la'akari da kuma yadda ƙananan ma'aikata suke cikin ukuba da talakan Najeriya. To don haka mun aike wa shi shugaban ƙasa lallai lallai ƙarin wannan albashi a aiwatar da shi da gaggawa. Aini in ta ra'ayina ne, ni a matsayina ma na Kwamar Nasir, ina ma maganan cewa mafi kankanta albashin a kai shi miliyan 1 ne zuwa 800,000 a wata. Saboda in kin lura, nawa ne kuɗin, kuma menene zai saya ma'aikatan, nawa ake sai da wato kan shinkafa, kuɗin haya, kuɗin wuta, kuɗin mai da shauransu, duk wannan abubuwan. Saboda haka a magana ta gaskiya, a ƙungiyar kwada muna kan bakanmu, kuma wannan matsaya ce da babu gudu babu ja da ba, sai mun tabbatar watar da shi.
Amma ga wata ma'aikaciya da ta nemi a sakaye sunanta, ta ce wannan ba abu ne mai yiwuwa ba, ga dalilanta.
Wai mun mance ne 18,000 da gwamnatin tarayya shine mafi ƙarancin albashin, ya aka kare da wannan? Aka zo na 30,000. Yanzu jihohin Najeriya guda nawa ke iya biyan wayannan 30,000 din? Balle kuma a zo ga 615,000. Haba Hajiya Madina. To mu dai ma'aikatan Najeriya mun gaji, a daina yaudaran mu, saboda zaki ga 'yan kwadago sun taso da magana kaman da gaske, kaman za a yi, kaman ba za a yi ba, daga baya sai ki ji su tsit.
To menene ƙwararre a fannin tattalin arziki Yusha'u Aliyu yake gani a wannan lamarin?
Wannan ba yana nuna cewa matsayi ne wanda ba zai saba da abin da gwamnati ita kuma take da shi a ƙasa ba, ko kuma abubuwan da ta auna ta yi la'akari da samunta da yawan ma'aikatan da kuma yawan mutanen ƙasan da kuma abubuwan da ya kamata a taimaka wa ma'aikata domin ƙarfinsu ya ƙaru a kasuwa, wanda in ƙarfinsu ya ƙaru a kasuwa, to ƙarfin sauran ƙananan sana'o'i ko kuma abin da ake cewa informal sector, waɗanda ba wannan tsarin suke bi ba, su ma za su samu tagomashi na wajen abubuwan da suke yi ya samu karbuwa a cikin tattalin arzikin wajen siyansa da amfani da shi.
Ya zuwa yau dai ana bin gwamnatin Najeriya akalla naira tiriliyan 87.9, kuma tuni har ofishin ƙididdiga ya fito da kiyasi cewa yawan hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya karu zuwa kashi 33.2 a watan Maris na wannan shekara daga kashi 31.7 cikin 100 a watan Fabrairun shekara 2024. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Madina Dauda, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hafiz ya da mana da ƙarashin labaran duniya.
A yau Talata wani kwale-kwale ɗauke da gungun mutane ya kife a wani kogi a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon Indiya, inda mutane huɗu daga cikinsu suka nitse, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Press Trust ya rawaito. Kwale-kwalen ya kife ne a kogin Jhelum kusa da Srinagar, babban birnin yankin. Galibin fasinjojin yara ne, kuma masu aikin ceto na neman wasu da dama da suka ɓace. An yi ruwan sama kamar da bakin kwarya a yankin cikin 'yan kwanakin nan da suka wuce, lamarin da ya haifar da ƙaruwar ruwa a kogin. Hatsarin kwale-kwalen ya zama ruwan dare a Indiya, inda jiragen ruwa da yawa ke da cunkoso kuma ba su da isassun kayan kariya. A bara mutane 22 ne suka nitse yayin da wani jirgin ruwa mai hawa biyu ɗauke da fasinjoji sama da 30 ya kife a kusa da gabar teku a jihar Kerala da ke kudancin Indiya. Da ƙarshe, an yi ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a haɗaɗɗiyar daular Larabawa a yau Talata, inda ya mamaye wasu manyan tituna tare da barin ababen hawa a kan titunan birnin Dubai. A halin da ake ciki, adadin waɗanda suka mutu a wata mummunar ambaliyar ruwa a makwabciyarta Oman ya karu zuwa mutane 18, yayin da wasu kuma suka ɓace a daidai lokacin da ƙasar ke shiryawa ruwan. An fara ruwan saman ne a cikin dare, wanda ya cika tituna yayin da iska mai kaɗawa ta hana zirga-zirgar jiragen sama a filin jirgin saman Dubai, wanda ya fi kowa yawan zirga-zirga a duniya, da nan ne kamfanin jirgi na Emirates yake. 'Yan sanda da jami'an agajin gaggawa sun yi ta tuƙi a hankali a titunan da ambaliyar ruwan ta mamaye, inda suka riƙa haska fitilunsu cikin duhun asubar fari.
Walƙiya ta haska sararin samaniya, lokaci-lokaci tana taɓa toliyar Burj Khalifa, ginin mafi tsawo a duniya.
Muhammad Hafiz Baballe ke ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Madalla. Ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya shirya wani taro da ya dubi akan irin kalubalen da mata da 'yan siyasa ko masu riƙe da mukaman gwamnati da kuma mata 'yan jarida ke fuskanta a Najeriya, a daidai lokacin da wata cibiya ke nuna faruwa hakan a duk sassan ƙasar. Daga Abuja ga rahoton wakilinmu Hassan Maina Kaina.
The U.S. diplomatic mission in Nigeria has a long-standing commitment to promoting gender equality and women's empowerment.
Mr. Ann Brown da ke zama mukaddashin babban jami'in diflomasiyyar Amurka a Najeriya kenan ke jagoranta wani taron samar da daidaito da kuma duba yadda za a ƙarfafa mata, kana da yadda 'yan jaridu ke ba da rahotanni akan abin da ya shafi mata, musamman waɗanda ke riƙe da makaman gwamnati ko kuma suke siyasa.
A recent report by the Nigerian non-governmental organization Development Research Project and the digital platform Line, Advancing Learning and Innovation and Gender Norms, has provided qualitative data on issues that made the agency
Mr. Brown ya ce wani rahoton wata cibiya mai bincike kan samar da ci gaba a Najeriya ya nuna yadda kafafen labaran Najeriya ke nuna bambanci ko cin fuska ga mata da aka naɗa kan mukaman gwamnati.
Nigerian media often portray women appointed to government positions as biased and often in negative way.
Mr. Brown na mai cewar dudu dufa ƙasa da kashi 6 ne kacal matan da ke riƙe da ko dai mukaman siyasa ko kuma mukamai na hukumomin gwamnati.
The study found women represent less than 6% of elected and politically appointed officials.
Hassan A. Karofi jami'i ne a cibiyar da ta gudanar da wannan bincike.
Shi wannan bincike da muka yi wata 9 muna yi, mun kalli rahoto na 'yan jaridu a Najeriya, musamman akan mata wanda aka nada a mukamai da kuma maza wanda aka nada a mukamai wanda aka cire a ƙasa kenan. Sannan a jihohi mun kalli mata wanda suke kan kujerunsu da maza wanda ke kan kujerunsu, muka tattauna da su mu fahimci yadda su 'yan jaridu suke yin rahoto akan mata. To abin da muka gano shine 'yan jaridu a Najeriya akwai bambanci. Zaka ga ita mace wanda take kan mukami, idan aka cire ta, ta ga labaran ya ba da hankali akan ita 'yar wace ce, matar wace ce, dan kamar shi namiji wanda za a riƙa nuna shi ya kamar ya cancanci ya zama a wurin, ko kuma an cire shi ne saboda wata rigima tsakanin shi da wasu manya, ko kuma dalilan dai akan bambanta su. Ita ana mata kallon mace ce, wasu zaka ga suna ma maganan kyakkyawa ce ko kuma yar wane ce, shi kuma su kuma maza ana nuna kamar sun cancanta. To zaka ga irin wannan da yawa ba a yi wa mata adalci wajen yadda ake yan jaridu a Najeriya suke rahoto a kansu.
Taron dai ya tattaro ƙwararru masana da wane da wane kenan a cikin aikin jarida a Najeriya.
Sunana Ladi Balani ce, tsohuwar shugaban ƙungiyar mata 'yan jarida ta Najeriya.
Kaman wani ƙalubale ne mata 'yan jarida suke fuskanta a Najeriya?
Mata 'yan jarida gaskiya suna fuskantar damuwoyi daban-daban a wajen fannin ayyukansu. Ɗaya, ana nuna bambanci a wajen aiki, kuma ko sun fita aiki ma suna fuskantar wannan bambanci.
Daga wurin waye?
Daga wajen aikin su har da inda suke je su yi aiki a waje. Nufina kamar inda suke aiki, inda aka ɗauke su aiki, kamar gidan jarida. Suna fuskantar discrimination, harassment and me ɗin nan. Gaskiya matan jarida suna fuskantar damoyi daban-daban, daga wariya, daga nuna bambanci, har ma sexual harassment.
To kowane martani 'yan jaridun Najeriya za su mayar? Mr. Chris Isunazo shi a shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, wato NUJ.
For us in the NUJ, there is nothing like segregation. And when you talk about gender, like somebody said earlier, we're not talking about male or female.
Ya ce mu a ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya babu wani abu mai kama da nuna bambanci.
We're talking about humanity in general.
Tsawon lokaci muna tsara shirye-shirye kan bayar da rahotanni akan abin da ya shafi jinsuna.
And that's one of the platforms we have created. And we've continued to sensitize our people, especially media managers, on the need for us to always ensure that even in news management, there is that equality, there is that equity, there is that parity, in news judgments, and to ensure that we bridge the gap.
Kuma in aka ce jinsi, ba kadai ana nufin mata ko maza ba ne. A'a, ana magana ne akan bil'adama da ma jagororin kafafen sadarwa dangane da buƙatar da ke akwai na samar da daidaito wajen yadda za a ke duban labari don cike wannan gibi. Mr. Chris Isunazo, shugaban 'yan jaridun Najeriya. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
To a gaida Hassan Maina Kaina, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya samu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM.
Haka kuma a duk lokacin da ake so zaɓi zuwa shafukan mu na yanar gizo domin sake jin wannan shirin da ma sauran shirye-shiryen mu da suka gabata. To yanzu a nan Washington DC agogo na cewa ƙarfe 11 da minti 15 na safe. Yanzu kuma sai shirin mu na gaba.
Noma tushen arziki.